Manzo sallallahu ya ce ma min muslimi yashibu shaybatan fil islam, ba wani mutum da har zai yi furfura a musulunci, yana cikin musulunci ya yi furfura saboda musulunci, sai ya ce illa kana lahu nuran yawmal qiyamah, sai face wannan furfuran ta zama masa haske a ranar tashin kiyama. Dan haka in ka san falalan haka ai ba za ka san kenan. Allah ne ya kai. Na kai ga askewa kace dama kan wanda ana maganan gemu inda ba a askewa, amma kai kan kai ta askewa da ka zo ka ga ya dan fito ka aske ba wani abu kai tai, amma da inda ba a askewa ake magana na. To sai gashin gemu yayi yawa, ai farin yayi yawa, da fari yayi yawa sai ya zama fari fat, kamar da tofi yayi fari fat. To a bar shi a farin ko kuma a canza markala. Nan a shari'a an yadda a canza markala kuma shine yafi, saboda ga nan baban Abubakar radiyallahu anhu, Abi Quhafa ko Abu Quhafa shine baban Sayyidina Abubakar, an zo da shi kansa da gemunsa yayi fari sosai, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ne a dan canza markala mana, ai masa ƙunshi, dan haka a canza kala. Amma ne manzo sallallahu sai ya ce ku guje wa baki. Dan haka duk abin da za a yi gayin ɗin nan, to kai kar ka yi da bakin abu, ka yi da kowanne amma ban da baki. An gane ba? Kaga kenan me za ka yi da me ruwan ƙasa za ka iya yi da me, ko kuma ka yi lalle ko wani abu, amma kar ya zama ka ɗauko dayin baki. Ka ɗan kwambi malam, ka kai 40, 35 zuwa 40 za fito, kuma kana ta ɗebo bakin abu kana ta makawa, har yanzu kana so a ce maka ɗan shekara 20, ai ba zai yiwu. Algus ne ya zuwa zuwa ya. Eh. Kai, wannan ne ya yi koyi da kafirai ne, kafirai ne suke yin haka, saboda ne, saboda wani abu da suke yi. Dan haka kar ya koyi da kafirai, ya samu ya yi shi kala ɗaya insha Allah. Ya yi kala ɗaya, kar ya yi koyi da kafirai. Wannan dai shine a taƙaice bayani akan gemu. Sannan kuma har yanzu bayani akan gashi kafin mu shiga gaba shine, shin banda gemu.